Dattijon ƙasar Nijar ya bayyana wani ɓoyayyen al'amari da yake tsakanin ƙasar Nijar da kuma Benin akan rigimar da take aukuwa a tsakaninsu. To kafin dai mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan, ku fara biyon mu da subscribers haɗe da danna mana ƙararrawar sanar. Jakadiyar Arewa TV. Hakikanin gaskiya, wani dattijo yanzu yanzu ya fito ya yi wani bayani a dangane da rikicin da yake faruwa tsakanin ƙasar Nijar da Benin. A dangane da yanayin yadda ya haɗo da Najeriya a cikin bayanin nasa, ya bayyana cewa idan mun duba da 'yan Najeriya, za mu ga duk da irin abubuwan da suke faruwa a tsakanin Najeriya da kuma Nijar a dangane da juyin mulkin da aka yi Muhammad Bazoum, wanda shugaban ECOWAS ɗin shugaban ƙasar Najeriya ne. To ya nuna wa duniya cewa baya tare da Nijar akan juyin mulkin, amma kuma talakawan Najeriya ba su nuna cewa ba sa tare da talakawan Nijar ba. Haka zalika talakawan Nijar ba su nuna ba sa tare da talakawan Najeriya ba. Ko a yanzu ma talakawan Benin ba su nuna ba sa tare da talakawan a Nijar ba, haka zalika talakawan Nijar ba su nuna ba sa tare da talakawan Benin ba. Akan hakan, menene abin da zai hana su shugabanninmu su haɗa kai su zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya? Menene raguwarsu idan sun yi haka? Idan sun yi rigimar a tsakaninsu, mai amfanin haka, tunda suka gano mu ma ba za a iya gwara kanmu mu yi rigimar a tsakaninmu ba? Hakika dai shi wannan dattijo baya goyon bayan kowace ƙasa a dangane da abin da yake faruwa, sai dai ya kare ƙasarsa Nijar da cewa daga sharrin masu cewa suna fama da yunwa haɗe da wahala a cikin ƙasar ta Nijar, wanda ya ci 'yanci ranar da suke zuwa Nijar su ce sun fita daga cikin ƙasar mana idan dai yunwa ake fama da ita, ko kuma duk cikinsu akwai wani wanda ya zo da abinci cikin ƙasar ta Nijar. Akan hakan shi yana ganin ba a da wani dalili da za a fara ƙalubalantar ƙasar Nijar a daidai wannan lokaci. Ƙasar Nijar ƙasa ce ta gari, haka zalika mai cike da albarkatu daban-daban. Wanda kuma ya bayyana wa duniya cewa har yanzu yana alfahari da cewar shi ɗan ƙasar Nijar ne. Bayan haka kuma yana roƙo da ganin cewa su kansu Benin za su dawo a zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, wanda ya ce in Allah ya yarda duk masu son su haɗa rigimar da take tsakanin Benin da Nijar ta zama ta yaƙi, in Allah yadda sai dai su sha wuya a karan kansu. Amma babu wani abu wanda zai iya zuwa ya haifar da masifa ko takaddama a cikin ƙasar ta Nijar ko kuma ƙasar Benin. In Allah yadda ana tare, duba da cewa 'yan uwan juna ne, haka zalika makwabtan juna ne. Yana alfahari da haka, kuma kowa ya san cewa yana alfahari da haka. Talakawan da suke ƙasar Nijar ɗin, ya ce kowa ya so kowa, kowa ɗan uwan kowa ne. Lalle babu shakka maganin dattijan ya yi matuƙar faranta mutane ta yadda bai nuna wani son zuciya ba ko wariyar launin fata a cikin jawabin nasa, wanda ya bayyana kowa yana da tashi gaskiya iya wacce yake ganin yana da ita. Amma ya kira ƙasar Benin da cewa kada ta yadda wasu Turawa su ziga ta su zo su yaƙi junansu, domin duk 'yan uwan juna ne. Wa'annan Turawa babu abin da ya shafe su, sai dai masu dariya idan sun kashe junansu. Wannan shine ƙarshen bayanin dattijan. To masu mu na yau da kullum, mu ma shine rahoton da za mu kawo muku a yau. Ku ci gaba da bibiyar mu a tashar tami mai inganci, Jakadiyar Arewa TV. Jakadiyar Arewa TV, ku ci gaba da yi mana comment da liking, wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwa.